من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a daidai wannan yammaci ta kafofin watsa labarai na sadarwa da kuma waɗanda ake sanya musu a akwatin talabijin da rediyo daga baya don tafsirin ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Yau da ikon Allah za mu tashi akan tafsiri na takwas a wannan wata na Ramadan, hijira ta fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa birnin Madina shekara ta 1441 insha Allah ta'ala. Kamar kullum muna masu farawa da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu wajen karanta ƙur'ani daidai da fassara ƙur'ani daidai da kuma aiki da abin da ƙur'ani yake karantar da mu. Allah ta'ala ya samu a cikin bayin da ƙur'ani zai cece su gobe kiyama. Muna ƙara ƙaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya samu a cikin bayin da ake gafarta musu a wannan wata mai albarka na Ramadan. Addu'o'inmu da muke, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa. Muna roƙon Allah ta'ala ibadun da muke, Allah ta'ala ya amsa mana. A iyayenmu da malamanmu da suka riga mu gidan gaskiya da sauran 'yan uwanmu, Allah ta'ala ya gafarta musu, ya ji kansu, ya kai haske zuwa ga kabarinsu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana ƙarshen wannan annoba ta coronavirus ko COVID-19. 'Yan uwanmu da suka rasu a cikin, Allah ta'ala ya karɓe su a matsayin shahidai. Waɗanda suka kamu da ita ko kuma Allah ta'ala ya kare su, Allah ta'ala muna roƙon ya sa ta zama rahama zuwa gare mu gaba ɗayanmu. Muna ƙara ƙaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, fitintunu da ake fama da su a duniya Allah ta'ala ya sauwaƙa mana. A ƙuncin rayuwa da ake ciki, musamman a wurare da ake da dokoki na ƙarancin fita, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yalwata mana. Waɗanda suke da amana na baitul mali a hannunsu, Allah ta'ala ya ba su ikon ƙara kyautatawa zuwa ga waɗanda suke mabukata, musamman ta ɓangaren abin da za a ci da abin da za a sha a bakin salati. Bukatunmu duka na alkhairi Allah ta'ala ya biya mana. A gabanin karatu akwai ana tunatar da ni akwai ƙarin tasha ɗaya da aka samu da ke sanya wannan tafsiri, shine an samu Dandal Kurako Radio International Maiduguri 98.9 FM za su riƙa sawa daga ƙarfe 7 zuwa 8 na safe, ko kuma suna sawa 7 zuwa 8 na safe. Wannan ya sa adadin kafofin watsa labarai na talabijin da rediyo an samu guda 56. Waɗanda suka taimaka da wannan, Allah ya biya su da gidan aljanna, ya sa a mizanin ayyukansu na ƙwarai tare da mu. Kuma na biyu, waɗanda ake sawa don su su amfana, Allah ta'ala ya amfanar da mu gaba ɗaya da wannan sako ɗin. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya.
Gaba na gaba shine abin da ya sawwaka na tambayoyi da suka iso nan. Wannan ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, me hukuncin mai yin azumi sai ya yi mafarki har wanka ya kama shi? Malam, azuminsa yana nan ko kuma azuminsa baya nan? Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya a cikin jerin fatoyinsu volume na 10 namba na 274 sun ce azuminsa yana nan. Man ihtalama wa huwa sa'imun fala kafarata alaihi wala ithm. Suka ce duk wanda yake azumi sai ya kwanta yayi mafarki, to babu kafara a kansa, sannan kuma da ikon Allah babu zunubi a kansa, bi ma'ana ba ma ramako a kai. Suka ce wa idza anzala, idan kuma ya fitar da wani abu a jikinsa, to fa alaihi ghuslul janaba, akwai wajibi ne a kansa yayi wanka na janaba. Kuma sun ba da uzuri a kai, ko Qur'ani ai ya nuna akwai abin da ya fi ƙarfin mutum. In mutum ya kwanta ba yi da control a kan kansa, bai san me yake faruwa gare shi ba. Kuma Qur'ani ce mana mai yi a ayoyi da dama, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, misali kenan cikin Bakara aya ta 286 da wasu wurare da Allah ta'ala ya nuna cewa baya dora mutum abin da ya fi karfinsa. Don haka mutumin da ke bacci bayi da iko akan me ke faruwa gare shi. Mafarki baka da iko a kansa, me ke fita a jikinka baka da iko a kansa, in kana minshari ko kuma kana gwarti baka da iko a kai, saboda wata irin rayuwa ce da a zahiri kana tare da a cikin ɗakinka, amma mai iyawa kawai gangan jikin ne a wurin, ran ya tafi wani wuri. Sai ka zauna kana kwance kana mafarki akan gado, ko kuma wannan kwance tare da mu anani da aran ma muna karatu yana bacci, a mafarkin sai ya gan shi gashi a jeji, kura na bin sa, yana ta gudu yana tsokarin ya tsira, gashi sai haki yake yi, har ma ya je ya hau bishiya, kuran na ƙoƙarin yin tsalle ta hau ko ta kada bishiyar, duk hankalinsa ya tashi. Kuma mu muna wurin ba mu ga kuran ba, ba mu ga jejin ba, amma shi ya gani. Kuma in ya farka ba za ka karyata shi ba, kuma ce wallahi ya ga kura. Yana farka sai ce alhamdulillah, saboda me? Ya ga abin ba da gaske ba ne. So kaga wannan wani abu ne da mutum bai da control akai. Don haka a mafarki Allah ta'ala baya kama mutum abin da ya faru gare shi. In kuma a mafarkin wani abu ya fita na sha'awa a jikinsa, to sai ya wanka. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, menene hukuncin mutum ya riƙa bin masallacin haramin Makka ko Madina daga satellite TV idan ana sallah? Babbar magana. A cikin Majmu'ul Fatawa na Ibn Uthaymin rahmatullahi alai, mujalladi na 15, namba na 213, yana cewa baya halatta a bi liman sallah daga tilifaz, wato daga talabijin, television. Ya ce wannan baya halatta. Me dalili? Ya ce li'annal jama'ata tuqsadu biha al-ijtima, saboda an ce sallan jami'i, abin da ake nufi da sallan jami'i shine mutane su zo su taru waje ɗaya. So idan za a bi daga talabijin, to manufar tara mutane ɗaya don a ƙara musu yan uwantaka, gaisawa da juna, sanayya da juna, taimakekeniya da juna, ya zama manufar ba a cin batar kenan. The aim has been defeated. In dai kowa zai sallah daga gida ya bi talabijin, to shi kenan babu hikimar kiranta da salatul jama'a. Don sallan jama'a ai zuwa ake a taru waje ɗaya a yi wannan sallah ɗin. Ya ce don haka labudda an takuna fi mawdu'in wahidin, ba makawa sallan ta kasance a wuri guda ɗaya. So da aka kula ga wannan, bin sallah daga talabijin ko daga rediyo baya halatta. Amma idan mutum yana cikin hotel kusa da harami, harami ya cika har sahuna zuwa wurin, sai ya yi sallah daga inda yake, wannan malamai suka ce ya halatta. Amma in kwa shi din ma zai dage ya sauko ya shiga masallaci ya sallah, wannan fa huwa aula, haka shi ya fi dacewa. So da haka sallar jama'a ba dama ka bi sallar Makka daga talabijin. To misali ma ka ce za ka bi sallar Makka daga talabijin, suka yi sallar magariba su ƙarfe 6:30 a wurinsu, ku kuma garinku ƙarfe 4:30 ne, yaya za ka yi da sallah da isha? Yaya za ka yi da ita lokacin da suka yi ku lokacin magariba ake yi? Asuba lokacin da suke taku ba ta yi ba, azahar da suke naku bai bata, ya za ka yi? Maybe inda kake nufi ko sallan tarawihi ko tahajjud kenan. Maybe tahajjud din kenan, sai ka bi suna tahajjud, kai kana tarawihi kenan. Gaskiya wannan bai da asali a addini. Abin da ya fi dacewa shine in Allah ta'ala ya sa akwai aminci da ya dace a yi karatu ko a haɗu a yi sallah, To sai ka fita ka je masallaci ka yi sallah. Insha Allah ta'ala akwai hikimar da yasa Allah ta'ala ya halicce ka dan Najeriya. To sai ka zauna, idan daga ƙauyen Fantami kake, kai sallah a Fantaminka. In ba Zazzagi kake, sai ka zauna a Zazzau kai sallah. In ba Kano ne, ka zauna a Kano kai ta sallah. Kowa sai ya zauna inda Allah ya kaddara yake, insha Allah ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, Allah ya ji kan mahaifa. Amin ya hayyu ya qayyum. So ina sha'awan wannan addu'a. Ya fi faranta min rai na ji an yi wa iyaye na addu'a fiye da amini. Eh, ya fi faranta min rai saboda mu akwai sauran mutum ya zauna aikin alheri tun da ana raye. Waɗanda suka koma zuwa ga Allah kuma aikin ya kare, sai sadakatin jariya. Saboda haka wanda ya rasu ya fi bukatan addu'a fiye da rayayye. Allah ya saka maka da alkhairi da kai wa mahaifa na addu'a. Ya ce, malam, yarinya ce aka mata aure, kwana 3 da yin auren mijinta ya rasu. To yaya za ta yi? Akwai takaba a kanta ko babu takaba a kanta? A magana mafi inganci akwai takaba a kanta. Idan muka duba cikin Almuntaka na Sheikh Salih bin Abdullahi bin Fauzanul Fauzan a mujalladi na 3 namba na 135, ya ce akwai takaba a kanta. Ya kafa hujja da aya da ke Suratul Baqara da Allah ta'ala yake cewa walladhina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara, aya ta 234. Waɗanda suke rasuwa su bar iyalansu a baya za su zauna ne su yi matsayin takaba ko iddatul wafat, wato idda ta rasuwa, za su yi wata 4 da kwana 10 ga wanda ba su da juna tare da su kenan. To suna wata 4 ne da kwana 10. Sai ce kula da wannan aya tana game dukkan wata mace ce, ko mijinta ya yi dukuli da ita ko bai yi dukuli ba, saboda kwana 3 ma yana iya ɗaukan cewa akwai mu'amalar aure da ya shiga tsakani, yana iya ɗauka babu. Amma to ko da babu mu'amala na aure, abin da ya tabbata a sunna shine cewa magana mafi inganci shine cewa akwai idda a kanta. Bayan idda, magana mafi inganci za ta ci gadonsa. In kuma bai bata sadaki ba, to za a bata sadaki a cikin dukiyar da ya bari. Duk waɗannan za a yi. Muka duba cikin Irwa'ul Ghalil fi takhariji a hadithi Manaris Sabil, hadithi na 1393, akwai kissar Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu da aka tambaye shi akan matar da mijinta ya rasu, ana ɗaura auren ya rasu, ba a ma yanka sadaki ba, sai ya ce laha sadaq ka sadaqi nisa'iha, wato sadaqul mithl. Za a bata sadaki kwatankwacin sadakin da ake ba wa mace mai daraja irinta. In ta yi haddan ƙur'ani, yarinya ce budurwa wacce take da tarbiyya, ta iya larabci, tana da kyan halitta, to sai a duba mace mai daraja irinta nawa ake ba da sadaki a garin, to sai a yanka sadakin sai a bayar. Baya ga wannan, Ibn Mas'ud radiyallahu anhu yake cewa walaha wa alaiha al-idda, ya ce akwai idda a kanta kuma za ta masa idda ko da ku bai kusance ta ba. Za a ba da sadaki, za ta yi idda, kuma walahal miras, sannan za ta ci gadonsa. Waɗannan duka guda uku sun faru. A lokacin da ya ba da wannan fatawa, akwai sai Mi'kal bin Sinan radiyallahu anhu yana wurin, sai ce yadda ka ba da fatawan nan, haka na ji manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya ba da fatawa akan matsalan Birwa bin Washiq. Wata ce Birwa bin Washiq da mijinta ya rasu a irin wannan hali, ana ɗaura auren ya rasu, ya ce manzon Allah ba da fatawa cewa za a ba da sadakinta, za ta yi idda, kuma an raba gado za a bata. Saboda rasuwar miji ba ɗaya ne da shikan aure ba, bai shiga fa malakum alaikum min iddatin ta'taddunaha. So da haka wannan babi ne na ɗaura aure miji ya rasu, yana sabawa da babi na shikan aure a ce an ɗaura bata ma tare bai sake ta, wannan babin su daban ne. So da haka in aure ne, ai a matsayin matarsa take, ko da kwana ɗaya ta yi, in aka kira ba za a ce saurayinki ya rasu, sai a ce mijinki ya rasu. So da haka a yanzu miji ne. So kula ga wannan fatawar Ibn Mas'ud radiyallahu anhu sai ta dace da fatawar fiyayyen halitta kamar yadda Mi'qal bin Sinan radiyallahu anhu ya faɗa. Don haka magana mafi inganci, wannan baiwar Allah ko da kwana ɗaya ta yi za ta masa ya taƙaba, shine idda na rasuwa, sannan kuma za a bata sadaki in ba a bayar ba, sannan kuma in an raba gado ita ma insha Allah ta'ala Tana da rabo a cikin gado ɗin. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Ina ga sai mu dakata a haka daga kan tambayoyi ɗin, mu shiga zuwa ga tafsirin Qur'ani ko? A aya ta nawa za mu tashi a ramma? Za mu tashi akan daidai aya ta 219. Jiya mun fara magana akan ta, lokaci yayi halinsa. So yau sai mu tashi akan ta insha Allah ta'ala. Bismillah arama. Darasi na 8 a watan Ramadana, hijira shekara ta 1441 in Allah ta'ala ya amince. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
Jazakumullahu khaira. Yas'alunaka, suna tambayanka, anil khamri, akan giya, wal maisir, da caca. Kul, ka ce, fihi ma, cikin waɗannan guda biyun, ithmun, akwai zunubi, kabirun, mai girma, wa manafi'u, akwai kuma amfanarwa, linnasi, ga mutane. Wa ithmuhuma, zunubin giya da cacan nan, akbar, ya fi girma, min naf'ihima, fiye da amfanar wanda suke da shi. Wa yas'alunaka ma za yunfiquna, suna kuma tambayanka akan me za su ciyar lokacin sadaka da kyauta. Kul, ka ce, al'afwa, za su ba da abin da ya karu akan bukatunsu na yau da kullum. Kazalika, kamar haka, yubayyinu Allahu, Allah yake bayyanawa, lakum, gare ku, al'ayat, ayoyinsa na ƙur'ani da sauran mu'ujizozi, la'allakum, ana fatan, tatafakkaruna, za ku zama masu tunani, fi duniya wal akhirah, cikin al'amuran rayuwar duniya da lahira. Allah ta'ala ya ba mu ikon tunani da wa'astuwa da al'amuran duniya da lahira, mu zama masu tunani a duniyance da kuma a lahirance. Wannan aya, kamar da muka fara magana akan ta jiya, ta sauka ne dalilin addu'a da fata da ƙauna na sahabbai akan Allah ta'ala ya saukar musu da hukunci akan giya. Daga cikin sahabban da suka yi ta addu'a akwai Umar bin Al-Khattab radiyallahu an, akwai Mu'az bin Jabal radiyallahu an. Suna ce: "Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiyan." Ya Allah ta'ala, ka mana gamsasshen bayani akan al'amarin giya. Me dalili? Na'am, saboda sun fahimci a farkon musulunci Allah ta'ala bai haramtar da giya ba.
Kuma saboda tadarruji na Ƙur'ani, a tadarruji ne saukar da hukunci step by step, kaɗan kaɗan kaɗan. To Ƙur'ani shine uslubinsa, bai sauka rana ɗaya ba, ya sauka cikin shekara 23 ne, 13 a Makka, 10 a Madina. Maimakon a saukar da shi a dunkule da dukkan hukunce-hukunce, sai ana saukar da shi kaɗan kaɗan. Don saukansa kaɗan kaɗan zai taimaka wa fiyayyen halitta, tsira da aminci sabbata a gare shi, ya tarbiyyantar da sahabbai a cikin 23 years ɗin nan, sai samar da wata al'umma da za ta zama mai nagarta, ƙololuwan nagarta. Kuma alhamdulillah wannan buri ya cimma, saboda ana ba su hukuncin ɗan kaɗan kaɗan ne. Kuma wanda yake nuna cewa ko a shugabancin an yi koyi da yadda Ƙur'ani ya sauka yana da amfani. Ba a yin doka rana ɗaya. Idan mutane suna yin laifi 100, sai a fara ɗaukan wani laifi ya girma, ya fi girma, sai a yi dokoki kamar guda uku ko guda biyar da za a hana abu. In suka saba, aka samu compliance, an bi doka, to sai a sake ɗauka kuma sai me, sai a ƙara wani. Bayan lokaci sai a ƙara wani. Amma in rana ɗaya aka yi dukkan dokoki, to canja ɗabi'un mutane da abin da aka saba yau da kullum iya da wahala. Wannan sai ya sa a samu sakamakon da ba shi ake fata ba. Shi yasa ƙa'ida ita doka ana yin ta, ba a yin komai da komai rana ɗaya, sai dai kaɗan kaɗan kaɗan. Kuma sai a gane aulawiyya, wato priority, preference, wanne fi muhimmanci, sai a duba wanda fi muhimmanci sai a fara yi da shi, sai a biyo baya. Shi yasa Qur'ani da ya zo da kalmar tauhidi ya fara, la ilaha illallah. Bayan nan aka zo maganan sallah, bayan nan aka zo maganan zakka. To kaga haka ya ɗauka ɗaya bayan ɗaya, ba rana ɗaya aka yi su ba. Hatta rukunan musulunci ba a wajabta rana ɗaya ba, kowanne akwai lokacin da aka ware. Kuma fiyayyen halitta in ya tada sahabbai radiyallahu anhum su tafi su karantar da addini, irin yadda ya wasiya zuwa ga Mu'azu dan Jabal, haka ke karantar da shi. In ka je ka koya musu Allah ɗaya ne, in suka fahimci wannan to sai ka koya musu sallah. In sun fahimci sallah sai a je kan zakka, fa'allimhum, sai ka koya musu, haka ya karantar da shi. To wannan shine usulubin da Qur'ani ya bi wajen sauka akan al'amarin giya, don ya samu sahabbai a lokacin da suka fito daga jahiliya da shirka, Allah ta'ala ya shiryar da su suka musulunta, sun riga sun saba da giya, addiction din yayi yawa a wancan lokaci din, barin ta rana ɗaya zai takura musu, tare da imaninsu ya kai ƙololuwar dukkan jarrabawa suna iya ɗaukanta. Amma duk da haka Ƙur'ani bai zo ne takura su ba, shi addini mai sauƙi ne. A wajen karantar da su da hana su abubuwan da suka saba, sai aka kawo musu sauƙin a cikinsa, don in an yi rana ɗayan suna iya biyayya, amma maybe za a iya samun takuruwa. Amma sauƙin da aka bi wajen hukuncin sai sauwaƙa musu wajen sallama kansu da bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa aka saukar da haramcin giya a matakai huɗu ne. A matakin farko da musulunci ya zo, bai ma ce giyan haramun ba ne, ya ba su daman suna iya sha, har Allah ta'ala ya ce akwai arziki mai kyau a ciki, saboda usulubin Ƙur'ani. Na'am.
ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا إن في ذلك لآية لقوم يعقلون.
Wannan cikin Suratul Nahl aya ta 67, Allah ta'ala ya ce wa min thamaratin nakhil, daga cikin 'ya'yan itatuwan dibino, wal a'nab da inabi, tattakhiduna minhu sakaran, a cikinsa kuna riƙe abin da ke sa ku maye. Wato ana aiki da akwai giyar dibino, akwai giyar inabi da ake bari ta rube tukuna sai a giya. Sai Allah ya ce kuna riƙe abin maye mai tsanani a ciki, amma wa rizqan hasana, akwai arziki mai kyau. Amma duk da haka sai Allah ya ce a cikin wannan akwai ayoyi ga mutane masu hankali. Hankali mai ake nufi shine wani tun a lokacin zai fahimci duk da dai an ce mu sha ɗin, gaskiya akwai ba dole sai na yi tun da ba a ce wajibi ba. A shi Sayyidina Uthman radiyallahu anhu tun ba a haramtar bai hakura, ya ce saboda ya gagara fahimta abinda za ka sha ka ruɗe ka je ka yi abinda daga baya za ka yi da nasu ne, ce shi ya haƙura tun da ba a ce wajibi ba ne, shi baya buƙata. To kaga wannan shine ayar farko da aka saukar a cikin matakai huɗu na cewa a cikinsa akwai ma arziki mai kyau. Bayan nan, kamar yadda Sheikh Sayyidi Muhammadul Amin rahmatullahi alaihi ke faɗa, sai aka saukar da ita wannan aya, yas'alunaka anil khamri wal maisir. Bayan su Sayyidina Umar sun yi ta magana, sun yi ta addu'a, suna tambayan ka akan giya da caca, ita ce ta biyu.
Sai aka ce cikinsu akwai ithmun kabirun, akwai zunubi mai girma, wa manafi'u lin nas, amma akwai amfanarwa ga mutane. Za mu yi tafsirin ta insha Allah ta'ala. Sai na uku, bayan lokaci da aka ce akwai zunubi mai girma, kaga da zaka ce zunubin iya da girma amma amfanin ba ce iya da girma ba. Kuma a ƙur'anance zunubi shi kansa daman haramun ne. Amma duka me dalili? Saboda ana shayin kada a matsa hukuncin ya sa wani mutum ya yi barin musuluncin. Shi sa wani lokaci kana ga mutum na laifin, ka fahimci hana shi laifin zai fitar da shi a musulunci, sai a haƙura har sai imanin ya tabbata a zuciyarsa tukunna a yi me, tukunna sai a hana shi. Amma ba zai mutum daga yanzu ya musulunta ka riƙa bayanin za mu canza sunanka, za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza, dukiyarka nawa ne, yana da miliyan 5, za ka kawo zakka, ba zai fahimce ka ba. Kawai ka fara masa maganar zakka ba zai fahimta ba. Sannan matar ka za a mata kaza, sannan kaza haramun ne, ai kaza bid'a ne, kaza shirka ne, kaza ba a yi lokaci ɗaya. Sai a bashi yanzu ya ji da Allah ɗaya, ya riƙe Allah ɗaya, aka samu ya riƙe wannan Allah ɗayan da ya yarda la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, shikenan a bashi ya ta fama da wannan. Idan wannan yadda su a zuciyarsa, sai a ce to za a koya maka sallah. In ma da hali sai a ce za ka riƙa zuwa masallaci kaza a maka training din yadda ake sallah da karantarwa, za a baka allowances na koyan sallah. Shi duk musulunci ya amince da wannan. Ya gane ba kuɗinsa aka damu da shi ba, amma fi damuwa a taimake shi, kuɗin transport naka za a riƙa baka dan allowances. Duk haka ake jan mutane ga addini. Amma kar ka ce kullum za ka zo koyan sallah, ai ba da kuɗi mai, to sai ka ci bashi. Shi addini ba haka ake ba, sadaukar da kai ne, sai ka ci bashi, ba zai fahimce ka ba. To yasa addini da hikima ake yi. To da aka saukar da wannan aka ce zunubin iya da girma amma amfanin akwai shi, amma zunubin ya fi girma. Kaga an yi describing a nan wurin barnat ta fi maslahar yawa, amma ba a ce ku bari ba. Wasu da yawa suka haƙura a wannan ayar ta 219 a Bakara, wasu kuma suka ci gaba da sha. Sai aka saukar da aya ta uku da aka hana shan giya a wani lokaci, aka halattar a wani lokaci.
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا.
Mataki na uku na haramtar da giya da ya zo shine a wannan aya a cikin Suratun Nisa, aya ta 43, da Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara. Masu imani, kar ku kusanci sallah kuna cikin maye. A nan ba a ce kar su sha giya, sai aka ce amma kar ka kuskura ka je wajen sallah kana maye. Hikimar a nan ba a ce kar ku sha giya lokacin sallah ba, amma indirectly haka ake nufi, shine kar ku kusanci sallah kuna maye, shine sai ka kula mutum zai sha giya sai ce to ai magariba ta kusa yanzu zuwa awa 1:30, kuma giya tana bukatan awa 3 ta sake, sai ce to ya haƙura. Kaga wani usulubi ne na hanawa. In ya fahimci ba magariba kuma an sha ruwa, zai ce to ai kuma ga isha ma, a to wannan ma ba zai a sha ba. To only time da yake da shi ne bayan isha zuwa asuba, sai kuma bayan asuba zuwa azahar. To yanzu bayan asuba zuwa azahar idan yana azumi ba zai sha ba. So the only time din kaga an rage isha zuwa asuba ne, to yanzu an rage lokutan shan, ba a hana rana ɗaya ba. Sanda imanin ya shiga zuciyarsu ya kai geji, ya cika 100%, suka zama abun koyi sahabbai radiyallahu anhum, har Allah ta'ala ya yi wa wasu su alkawarin aljanna. A wannan lokacin sai Allah ta'ala ya haramtar da giya da caca gaba ɗaya.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Sai wannan mataki na ƙarshe ya sauka shine na huɗu da aka haramta giya cikin Suratul Ma'ida kenan, aya ta 90. Allah ta'ala ya ce innamal khamru wal maisir, ita giya da caca, wal ansabu wal azlam, wannan biyu shirka suke, na farkon da dutse, na biyu da kibau. Rijisun min amali shaitan, Allah ya ce kazanta ne daga cikin aikin shaitan, fajitanibuhu, ku nisanci wannan kazantar shaitan nan. Kaga a nan kai tsaye Allah ya ce kazanta ne, ya ce ku nisanta. Kalmar fajitanibuhu wannan al'amur ne, ku nisanta. To daga nan giya ta zama haramun. Sai ce la'allakum tuflihuna, wannan shi zai sa ku rabauta. To wannan aya ta Ma'ida ta 90 ta haramtar da giya, amma wannan a lokacin ta dan daga musu kafa.
Shine an hana shan giyan amma ba kai tsaye ba, shine tana da cutarwa da yawa, zunubi da yawa, amma amfanin kaɗan ne. Da wannan wasu malamai suka ɗauka rabin wannan aya ɗin mansukh ne, shine an soke rabinta har zuwa kan wa yas'alunaka ma za yunfiquna qul al-afwa, daga nan ne take hukunci. Game da muka yi bayani a baya, Qur'ani iya da annasikh wal mansukh. So wannan kenan amfanin nata yanzu an soke, babu amfanin, saboda wacce ta ce rijisun min amali shaidan, kai tsaye kazanta ne, aikin shaidan ne giya, caca aikin shaidan ne, shirka aikin shaidan ne, kuma Allah ya ce fajita ne buhu. Shi yasa sahabbai suka ce intahaina, ana saka da suka ce to mun daina, ba mu ba giya har abada. Kuma shikenan daga nan suka hakura da giya. Lokacin da aka ce la taqrabu salata wa antum sukara, Sheikh Sayyidi Muhammad Al-Amin ya kawo wata kissa a cikin littafinsa da ake karantarwa da a Daura, At-Tabsira fi Ulumil Qur'an. Ya kawo wata kissa da yake cewa wani sahabi ya sha giya ne ya zo yake sallah. Da ya karanta Fatiha sai ya ɗauko qul ya ayyuhal kafirun, sai ya ce qul ya ayyuhal kafirun a abudu ma ta'budun wa antum abiduna ma a'budu wa ana abidun ma abattum lakum dinukum waliyadin. Duk kalmar la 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 ɗin nan na kuliya sai ya cire su, sai ta canja ma'ana gaba ɗaya. Ya zo ya yi fatiha lafiya, amma da ya fatiha din aka amsa masa amin, ya juyo jinjina musu mamu, saboda lokacin ya sha giya. Wato jinjina kaman an yi kayi wala dalil, an yi amin, sai ka juyo ka ce yayi irin ka yayin nan. To sai kuma ya kuliya duk ya cire laɗin, ma'anarta gaba ɗaya canja shi upside down. Shi yasa aka ce la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna, wannan da ke Nisa'i aya ta 43. Mafhum? Tayyib. Da aka yi sallaka suna tambayan ka anil khamri, akan giya, wal maisir, da caca. Kul, ka ce fihi ma, cikin biyun nan, fihi ma tasniya ne, dual ne, saboda a Larabci biyu ba jam'i ba ne, sai yasa ake cewa musanna. To cikin giya da caca ismun, akwai zunubi, kabirun, mai girma, wa fi qira'atin kathirun, kamar yadda Imamu Kisa'i ke karantawa, sai ya ce kabirun, kathirun, wato akwai zunubi mai yawa. A nan kuma ismun, zunubi, kabirun, mai girma. In ka ce kabirun a nan ya zama kaifiya ne, in ka ce kathirun kuma kammiya ne. So da kan ka ce kabirun, mai girma, muna maganar size ne. In an ce mai girma ne filin, sai ka ce menene measurement ɗinsa. In an ce motar babba ne, sai a ce girman ya kai kaza, saboda an kira girma yanzu muna maganar size ne. Shi yasa kabirun iya magana akan size ɗin zunubin, iya da girma. Kafirun kuma kira'ar kafirun yawa, shi kuma kammiya ne. An ce yana da yawa, sai ka ce guda nawa, shi kam ne, adadi ake tambaya. So in ka ce kafirun, sai mu ce nawa zunubin. So kaga duka biyu suna shiga. Duk inda aka tara abu yayi yawa, to ai yana girma. Duk inda ku abu aka ce ya girma, to idan za a rarraba shi a yayyanka shi, to ai zai yawa. Shi yasa da aka kabirun da kafirun suna shiga cikin juna ne. Mafhum? Tayyib. Don kalmar ismun aka ce iya da yawa, sai aka ce wa manafi'u lin-nas, da amfanarwa ga mutane. Manfa'a ne mufradin sa, amma sai aka ce akwai amfani. Me amfani a lokacin? Mafi girman amfani, inji Ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, shine dalilin saukin da aka yi, wasu ba za su yi ridda su hakura da musuluncin ba tun da farkon shigansu ne. Don wani ya saba da giya, in ka ce ko ka musulunta ka bar giya ko ka sha giya, kai ka zaɓi dai, ko musulunci ko giya, a farkon lokacin wani zai ce giya tafi musuluncin, don dama zai shiga musuluncin ya gwada ne ga abun yi ne ko ba abun yi ba. In ka zo ka raba shi da shi, sai ya gagara. Yanzu kana da kaka ta tsufa, raba ta da goro ai aiki ne. Idan ta zama addicted to goro, raba ta da goro aiki ne, sai a yi ta fama. A ɓoye ma sai ta aika a sayo ta ci, baka sani ba. In kana da mahaifiya da shekarun ya ja, in ta saba da goro haka ne, kayi kayi su haƙura, saboda mai addiction yana da hatsarin aka saba da shi. Shi yasa aka ce iya da amfani. Mai amfanin? Akalla abin da yasa dalilin sa baka fita a musulunci ba, ko da laifi ne, ai musuluncin ya fi girma akan shan giya da. Shi yasa aka tabbatar da cewa wa manafi'u lin-nas. Kuma ismun da aka kira a wurin, tun da a wannan lokacin sahabbai da suka hakura, saboda tun da aka kira ismun a lafazin Qur'ani, to wannan aikin shi haramun ne.
إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا
Gari a Ƙur'ani a ramma. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Suratul An'am aya ta 33, Allah ta'ala ya ce kul, ka ce, inna ma harrama rabbiyal fawahisha. Allah ya haramta alfasha. Kaga haramun da kalmar haramun. Alfasha ma zahara min hawa ma batan, abun da ya bayyana daga gare ta da abun da ya buya. Sai ya ce wal ithma wal baghi. Kaga kalmar al ithm shi ma Allah ya haramta. To kaga da aka ce ithmun kabirun, ko da ba kabirun da aka ce gulbi ma ithmun, wasu sahabbai sun fahimci tun a lokacin haramun ne. Dan daman duk inda aka kira ismun haramun ne. Kul inna ma harrama rabbi al fawahisha ma zahara min hawa ma batan wal ithma wal baghi bi ghairi al haqq. So da aka sun fahimci haramun ne. Da aka wa manafi'u lin nas, da amfanarwa ga mutane, in akwai amfanin a lokacin shine su tabbata a cikin addini. Amma wa ismuhuma, zunubin da ke cikin giya da caca, akbaru, ya fi girma, min naf'ihi ma, fiye da amfanin. Shi kuma Qur'ani kullum masalih ake fara bawa so a ga yafi girma. In maslahar abu ya fi ɓarnarsa yawa, sau da dama musulunci idan abu muhimmi ne yana sauwaƙawa. Amma duk inda aka samu kuma ɓarna ta fi amfani yawa, to a ko menene a musulunci haramun ne. In kaga ya halatta, to a babin zarura ne, saboda shi musulunci maslaha yake damuwa da ita. Kara kuma barna shine aulawiyya, shine priority, shine abin da ya fi muhimmanci. Sai kuma gaba na biyu, wa yas'alunaka. Wannan ita ce yas'alunaka na biyar na cikin Bakara kenan. In kuma ka ɗauko daga Fatiha kana tafiya, ita ce ta biyar. Suna kuma tambayan ka ma za yunfiquna, me za su ciyar. A nan ma za yunfiquna ba wai dukkan ciyarwa da ya shafi kaman zakka ba ne, a'a, ma za yunfiquna fi sadaqati wal ata'i, me za su ciyar a ɓangaren sadakan nafila da kuma kyauta. Shi da tambayar da suka yi. Kul al'afuwa, ka ce al'afuwa. Kalmar kul, an umarci manzon Allah ka ce musu idan za su yi taimako su ba da al'afuwa. Kalmar al'afuwa shine abun da ya karu akan bukatun mutum. In kana cefanen kwana ɗaya, 1,000 kake da shi a yanzu, kuma kuɗin cefanen gidanka 800 ne, to al'afuwa shine wannan 200 kana iya aikin alheri da shi, ko kuma ka ba da rabi ka ajiye rabi. Idan cefanen wata kake yi, albashinka naira 80,000 ne, kuma cefanen gidanka 50,000 ne, to al'afuwan nan shine 30,000 a wata. Sai ka yi cefane a cikin 30,000, sai ka ga wani ɓangare za ka ba wa addini, ko kuma za ka yi taimakon yan uwanka, ko za ka taimaki marayu, ko za ka taimaki gajiyayyu. To saura talatin sai ka ce bari in yi taimako aikin alheri da 20, na ajiye 10,000 saboda ko wani abu da zai iya tasowa, misali kenan. To al'afuwa shi ne abun da ya karu akan bukatunka na zangon da kake, in na sati ne, in na kwana ɗaya ne, in na wata ne, gwargwadon yadda ka saba yin cefa ne ko aka saba biyan ka, to shine al'afuwa. Kuma a nan ya zo da nasaba, sai aka sa fataha a kai, ba ce kulil afu ba kawai, sai aka ce al'afuwa. Malamai suka ce ka'ida al'afuwan ya zo a matsayin khabar ne, amma muftada a mahazufin, an goge muftada da. So da aka muftada din sai ka kaddara shine huwa. Wa yas'alunaka ma za yunfiquna qul huwa al-afwa. Sannan ka kaddara huwa al-afwa, kuma akwai fi'ili da yake fi'ilul amri da aka goge shi ne, sai ka ce wa yas'alunaka ma za yunfiquna qul yunfiquna al-afwa. Shine za su ciyar da al'afwa. To sai zama ai al'afwan shine maf'ulun bihi a wannan halin kuma. To sai zama shi za a ciyar shine dalilin nasaba. Me za su ciyar? To ka ce musu su ciyar da abun da ya karu akan buƙata. So da haka al'afwan maf'ulun bihi ne, dan shine wanda zaka ciyar da shi, da kai ne fa'ilin. So al'afwa din kuma shine me? Shine maf'ulul awwal. Yunfiquna kuma su waɗanda zaka taimaka din kuma su ne maf'ulul Thani din. Mafhum? Tayyib. Kadhalika, kamar haka, yubayyinu Allah, Allah yake bayyana, lakum, gare ku, al-ayat, ayoyi. Za a muku bayani daki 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 a Qur'ani. La'allakum, dan ana fata, ana bege, ana kwadayin, tatafakkaruna fi dunya wal akhirah, za ku zama mutane masu zurfin tunani a duniya da a lahira. Wato zurfin tunani ba wai a nan duniya da in mun ji lahira mun tunani ba, a'a, tatafakkaruna fi shu'unid duniya wal akhirah, za ku zama masu zurfin tunani akan al'amarin duniya da lahira. Ana so mu zama masu tunani. Duniyar nan ka zauna ka kalle ta, ka yi tunani a kanta, wallahi wani lokaci ba sai ka ɗaga Ƙur'ani ba za ta maka wa'azi. Idan kuɗi Allah ya baka, masu kuɗi nawa Allah ta'ala ya ƙwace kuɗinsu yanzu ka zama talakawa? Idan mulki ne, wa ya taɓa yin mulki ya tabbata a kansa? Ko da abai bari ba a duniya, to zai rasu.
Ba wanda ya taɓa hawa kujerar mulki tun farkon duniya har yanzu yana kanta. Kada kowace kujera akwai wanda ake ce tsohon kaza. Ashe tsohon kazan nan wani ne ya hau ya sauka. To sai ka gaya kanka, kai ma za ka hau za ka sauka, ni ma zan hau zan sauka, aran ma zai hau zai sauka. Wannan ya ishe ka wa'azi. Sannan ita duniyar nan in ka kalle ta a cikin nutsuwa kai tsam, ka gane fa akwai mutuwa. Duk ƙarshen ma wani abu da ka mallaka a duniya, ko na mallaka ko ya mallaka, na ilimi ne ko na kaza ne ko na duniya ne, wallahi ƙarshensa shine mutuwa ɗin. Sannan ba a tabbata. In ka ce wa mutum ina babansa ya zama yana raye, ina kakansa ya zama yana raye, ina kakan babansa iya raye, ina kakan kakansa iya raye, ina kakan kakan kakansa, za ka samu da ya rasu. To idan kuɗi yana hana mutuwa, cikin kakanninka akwai wanda ya fi ka ya tafi. In biyayya ga Allah na hana, a cikinsu akwai wanda ya fi ka ya tafi. Idan sabon Allah na hana, yau ina su Fir'auna suke a duniya gaba ɗaya? In bin Allah yana hana mutuwa, ina Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Yau shekaransa 1400 da yan kai da koma zuwa ga Allah. Idan dukiya na hana mutuwa, ina Ƙaruna yake? Bankinsa kaɗai da yake ajiye kuɗi, shi banki yake da shi, ba wai ajiya yake buɗe akawun ba. Dukiyar Ƙaruna ta fi ƙarfin ya buɗe akawun, shi banki yake da shi. Bankinsa a duk inda yake a lokacin kuɗinsa ake dealing da shi. Kuɗin ya fi ƙarfin akawun, sai dai banki ne. Kamar yanzu a ce ka buɗe banki mai zaman kansa a Najeriya, kowane state akwai branch, a ce kawai bankinsa ne, aikin shi ne juya kuɗin Ƙaruna kaɗai. Amma ina yake? Ya tafi. Idan tsaro na hana mutuwa, ina Fir'auna? Idan yana bacci a gidansa, soja akwai alf alf wa mi'atai alf. Iya da soja mutum 1,200,000 suna gadansa a gida idan yana bacci. 1,200,000 ne securities a gida idan yana bacci. Yau ina yake? Duk waɗannan sun koma zuwa ga Allah. So in mutum ya nutsu sai ga al'amarin duniyar nan ya ishi mutum wa'azi. Bare kuma a zo maganar lahira. Daga inda ake fara lahira a kabari, sai ka zauna ka yi tsam ka ga wane fa ya rasu an ji an binne shi, wanan ka ya rasu an binne shi. Haba, kai ma kuma wata rana za a binne. Duk yadda kake, in dai kai baligi ne, ka taɓa kai wani gawa makabarta sau ɗaya ko biyu ko uku, wani ya kai sau 100. To waɗanda kake kai wannan ba, akwai ranar da su suka kai wasu. Kai yau da ka kai su, akwai ran da su ɗin fa ba su aka kai ba, su ma sun kai wani ne, kuma suka ce Allah ya ji kansa. Kuma kai yanzu sai ka kai su ka ce Allah ya ji kansu. To kai ma wata ran za a kai ka, wani ya ce Allah ya ji kanka. Ai ya ishi mutum wa'azi. Mutum ya shiga ramin nan ya kwanta, daga shi sai aikinsa, kuma mala'iku su sauko masa su murka masa tambayoyi: man rabbuka, ma dinuka, ma ilmuka, ma za ta qulu fi hadha alladhi bu'itha fikum? Ba kuma mai kwanciya a kabarin tare da kai. A ɗabi'ar mu ta addini, ko rigar ka ba a kai ka da ita, bare a kai ka da waya, bare ka samu wayar da za ka yi browsing ka duba email, babu. Kuma daga nan shikenan an tafi barzaku. Barzakun nan akwai mai kuɗi ya tafi, akwai annabawa sun tafi, akwai manzanni sun tafi, akwai masu ƙarfin duniya da suka yi mulki sun tafi, akwai masu dabarbaru sun tafi. Wanda ya fara ƙirƙiro telefon ya tafi, wanda ya fara ƙirƙiro intanet ya tafi, wanda ya fara ƙirƙiro rediyo ya tafi, wanda ya fara talabijin ya tafi, amma dukkanin suna can, babu wanda ya bugo waya ko kuma ya turo email ko ya yi text message ko ya rubuto wasiƙa daga can aka kawo. Ai kai kasa akwai magana a can ɗin. Duk masana technology da suka fara a duniya kowa yana can, amma har a yanzu babu wanda ya je can ya yi da barbaru ya hada intanet ya turo mana message yanzu daga barzakh yake ko daga lahira ne ya turo sako yana gaida iyalansa. Wallahi babu. Kuma annabawa duka sun tafi suna can, ba wanda ya turo sako. Kai kaji, ai kai kasa akwai magana. Yanzu fa kana jirgin sama kana browsing internet, irin Emirates kake ciki ne ko Lufthansa ko British Air ko Delta, duk suna da internet mafiya yawan sabbin jiragen su. A sama ana da, amma wanda ya tafi ya mutu har yanzu babu wanda ya je can ya hada waya ya yi text, babu wanda ya je can ya faki idan mala'iku ya ɗauko waya ya kira iyalai, assalamu alaikum da Allah, to muna nan lafiya dai, ku kwantar da hankali, babu. Amma wani yana nan cikin cell underground, da haka zai samu waya ya kira waya ya baku labarin an ɓoye shi waje kaza, amma dai yana nan lafiya kaza. Amma can babu wanda ya ke sa Allah ya ce la'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah. Ita lahirar nan kai tunani a kanta da wanda suka tafi, kuma kai ka san ba za ka zauna ba. Duniya nan fa da ake jin daɗin ta, akwai shekarun da in mutum ya kai wallahi da kansa sai ya roƙi mutuwa. Akwai mutumin da ya kai shekara 100 da yan kai a Indiya, da kansa yake complain, ya kira yan jarida wai yana gaya musu mutuwar ta manta da shi ne, in akwai inda aka san take a gayyato ta zo ta ɗauke shi mana. Ya gaji. Me amfanin ka kashi kai shekara 120, 30, 130, me za ka yi amfani a rayuwa?
A nemo masa mutuwar, shi ya gaji, ta ki zuwa ko ta manta da shi ne, a ba da announcement cewa ya gaji, yana jira ta zo ta ɗauke shi. Wallahi akwai tsufan da mutum zai shi da kansa ya sha'awan gare tafi. In ya tafi kuma abin da ya saura shine aikinsa. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Na'am. Don haka sai mu yi haƙuri, mu kiyaye waɗannan al'amura, mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, mu nisanci shan giya gabanin mu wuce gaba. Wannan aya an ce la'allakum tatafakkaruna fi dunya wal akhirah, shine duk abin da za mu yi a duniya mu duba me yake da amfani gare mu, kuma menene bayi da me bayi da amfani. Wannan shine muhimmin abu. Ko me za ka yi a duniya, me yake da amfani, me bayi da amfani, menene idan na yi na tsaya gaba ga Allah ba ni da amsa. Giyan nan da muke gani, cutar wanta har yanzu akwai wanda musulmi ne amma yana shan ta, wani ma bai da kwanciyar hankali sai ya sha. Amma in ka duba hadisai banda wanda muka fara magana a kai jiya, yau akwai wasu da za ka gani za su baka tsoro akan al'amarin giya. WHO, World Health Organization, suka ce giya tana kashe akalla mutane miliyan 3 duk shekara a duniya, tana sa cututtuka akalla guda 200. Center for Disease Control and Prevention na duniya suka ce giya tana sa high blood pressure, hawan jini, tana sa stroke, mutum ya samu wasu gabansa su shanye. Giya tana kawo liver, cutar liver. Me liver da Hausa? Hanta. Tana sa wannan cutar. Shan giya yana kawo kansa, kansan baki, kansan mama. Shan giya yana kawo kansa, hatta wannan makogwaron yana kansa. To giya na sa kansan wannan wuri. Duk waɗannan cututtuka giya tana sawa. Banda kuma mutum ya sha ta je ya auka abu laifin da bai dace a ba, daga wuri ya ci kunya. Wani ma in ya sha sai ya je wani shirme a gaban sarkinsa. In ka zo kan hadisai ga sunan da dama akan al'amarin giya. Annabi tsira da aminci sabbata gare san da ya kira categories na mutane ɗaiɗai guda tara, ya ce Allah ta'ala ya tsine musu. A cikin Sahihu Abi Dawud da juz'i na 2 hadisi na 700, annabi ya ce la'anallahu al-khamra wa sharibaha wa saqiyaha wa ba'i'aha wa mubta'aha wa asiraha wa mu'tasiraha wa hamilaha wal muhtamala ilaihi. Waɗannan guda tara annabi ya ce dukkansu Allah ya tsine musu. Wannan hadithi Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya inganta shi. Na farko annabi ya ce Allah ta'ala ya tsine wa giya. Na biyu, Allah ya tsine wa mai shan giya. Ka ji maganar nan. Kaddara Allah fa ya tsine mai giya, ma'anarsa shine ka ji ta a Hausance. Allah ne da kansa ya ce mai shan giya na tsine maka. Shi Allah ya ce na tsine maka mai shan giya. Don Allah jama'a, ko babarka ta zauna ta kalle ka ta ce Allah ya tsine maka, akwai bala'in da ya kai wannan? Za ka gama da duniya lafiya? A nan fa ba baba ba, Allah ne ya ce na tsine maka. Haba jama'a, jama'a, tsinuwar mala'iku ya take karewa, tsinuwar bayan Allah ya take karewa, tsinuwa ta iyaye fa in ta bi mutum fa ya shiga uku. Yanzu akwai mutumin da ya shiga wani kunci, wani dan uwansa yana mun complain a kansa, ya ce al'amuransa komai ya lalace. Yace ni dai ba dan na san ya rabu da babarsa lafiya ba, sai in ce bakin uwa ya kama shi. Saboda a duniya an kaga komai naka ya lalace, ce uwa ce ta maka baki. Shi yasa Bahaushe duk da rashin daɗin rabuwa da iyaye, in mutum ya rabu da su lafiya sai ya ce ka yi sa'a kun rabu lafiya. Baki na uwa fa, ko fa ka fita gaskiya ta maka baki ka shiga uku. Wallahi ba fa wai sai bare in tafi ka gaskiya lamari ya lalace. Uwa ta kalli ɗa ta ce Allah wadanka, ko ta ce Allah ya tsinewa na me saura. To a nan fa Allah da ya ce, Allah da kansa ya ce na tsine maka. Ina za ka je a lahira? Wajen ma za ka je? So mai shan giya Allah ya tsine. Wasaƙiyaha, wanda yake shayar da giya, za a ce kawo giya, akwai giya, eh kawo mun, sai je kan kanta ya ɗauko sai ya kawo. Shi ma Allah ya ce ya tsine masa. Wa ba'i'aha, da wanda ya siya ya cire kuɗi ya ce a kawo masa giya, shi ma Allah ya ce a ce ya tsine masa. Wa mubta'aha, da wanda ya ajiye giya ake zuwa wurinsa a saya, shi ma annabi ya ce a ce masa Allah ya tsine masa. Wa asiraha, da wanda yake aiki a kamfanin giya da za a ce ku je ku yi giya, sai su je su daka abun giyan, shi ma annabi ya ce ku ce masa Allah ya tsine masa. Wa mu'tasiraha, da mutumin da yake shi aka yi wa giyar yana zaune, su ne waɗanda suke dilolin giya, in an yi ko su ne wholesalers ɗin giya, shi ma annabi ya ce a ce Allah ya tsine masa. Wa hamilaha, da direban da ke ɗaukan giya, ko a mota ne, ko a jirgin ruwa ne, ko a jirgin sama ne, ko a Wheelbarrow yake turawa, Annabi ya ce shi ma a ce Allah ya tsine masa. Da wanda kuma zai share shago yana jiran motar giya ta kawo masa, wanda ake kaiwa gare shi, shi ma Annabi ya ce Allah ya tsine masa. Jama'a, ba fa tsinuwar muminai ba, ba tsinuwar uwa ko uba ba, ba tsinuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, ba fa tsinuwar mala'iku ba, Allah ne ya tsine, la'ana Allah, Allah ya tsine musu. Su guda tara nan dukkanin su Allah ya tsine musu. A hadisi na 3182, Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce wanda ya sha giya a duniya ma ana masa bulala 80 ne. Don jalada Rasulullah sharibal khamr bil jarid wan ni'al, Annabi yakan ɗauki bulala ta dibino ko takalmi ya sa a daki wanda ya sha giya. So, menene a cikinta? Me abun sha'awa? Wannan tsino ba ta shi mutum ba? Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Na'am.
في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير. وإن تخالطوهم فإخوانكم. والله يعلم المفسد من المصلح. ولو شاء الله لأعنتكم. إن الله عزيز حكيم.
Fi duniya wal akhirah, a duniya da a lahira. Wannan shine ƙarshen ayar da muka kammala yanzu. Wa yas'alunaka, suna ƙara tambayan ka, anil yatama, akan marayu. Wannan ita ce yas'alunaka ta shida a cikin Bakara da muka yi magana, kuma ita ce ta biyar, afuwan, a Bakara da muka yi magana, sai ta ƙarshe wa yas'alunaka anil mahid, ita ce ta ƙarshe gaba ɗaya. Wa yas'alunaka anil yatama, suna tambayan ka akan marayu. Kul, ka ce islahul lahum khair, ku riƙa kula da dukiyarsu da alheri, ku riƙa juya dukiyarsu da alkhairi. Wa in tukhalituhum, in kun ci abinci tare da su, fa ikhwanukum, ku sani su marayu yan uwanku ne. Wallahu, Allah, ya alamu, yana sanin mufsida, mai barna, minal muslih, daga wanda yake mai gyara. Walau sha Allahu la'anatakum, inda Allah ya so da ya wahalar da ku. Inna Allah, lalle Allah, azizun, mabuwayi ne, hakimun, kuma wanda yake mai hikima ne. Dalilin saukar wannan aya shine Allah ta'ala ya saukar da wasu ayoyi a Qur'ani, sai ya zama a ciki ya ce kada a yadda a ci dukiyar marayu. Su kuma sahabbai a farkon musulunci akwai masu ƙaramin ƙarfi da suke juya dukiyoyin marayu. Da idan kana juya dukiyar marayu, ya halatta a riƙa dan baka wani abu a ciki don ya riƙe ka idan baka da wadatan da zaka riƙe kanka. Na ɗaya. Na biyu, ya halatta idan an baka dukiyar maraya kula da ita, sai kamar cefanen abincinsa, sai ka yi na gidanka. In kun zo cin abinci sai ka yi sha'awan cin abinci da shi, ya halatta ya ɗauko ƙwaryarsa ya zo ya zauna da naka, sai ku ci abinci tare, ku ci naka, ku ci nasa. To da aka saukar da ayoyin da Allah ya ce kada a taɓa dukiyar marayu, sai sahabbai saboda tsantseninsu na rayuwa suka ji tsoron karfa ciyayyen abinci da muke da su ma ya zama cikin haramun. Sai suka fara damuwa, kai, abincin maraya ne fa wannan, a to ai za mu ciyayya ne, a'a, Allah fa ya ce karata ba, ina tsoro fa kar ya zama mun ci dukiyar marayu ne. Arama ba laifi ka kawo mana misalin ayoyin.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده.
Jazakumullahu khaira. Waɗannan guda biyu sun ishe mu a misali. Na farko Allah ta'ala ya ce wada innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman, wanda suke cin dukiyar marayu zalunci, innama ya'kuluna fi butunihim nara, wuta suke ci a cikin su. Sahabbai sai suka ji tsoron, to karfa muna ciyayya da marayu da namu da nasu ya zama wannan da muka ci mun yi zalunci, dan maybe abin da za mu ci yafi nasu da su za su ci. Sai suka fara jin tsoro. Kuma Allah ya ce abin da suke ci wuta ne, wasa yaslauna sa'ira, za su ga wutar sa'ir. Wannan cikin Nisa'i kenan, aya ta 10. Sai Allah ta'ala ya ce zalunci ne. Ta biyu kuma da ya kawo mana, Allah ya ce wala taqrabu malal yatimi illa billati hi ahsanu hatta yablugha ashudda.
Kar ku taɓa dukiyar marayu sai da kyautatawa har sai sun kai gabar balaga. Wannan ta zo cikin An'am ko da kuma Isra'i. An'am aya ta 152, Isra 33. Wannan ya ce wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Wacce kuma ta ce wa auful kaila wal mizana ko? So haka ne, wurare biyu ta maimaita wanda ya kawo, akwai a cikin An'am, akwai cikin Isra, 152 33, An'am da Isra'i. To waɗannan ayoyi sai suka sa sahabbai suka damu, suna tunanin kar fa ya zama zalunci ne. Sai Allah ya saukar da wannan aya don yayi clarifying, ya musu bayani. Sai ya ce a qul islahul lahum khair. Dukiyar sun aka baku ya dace ku yi komai da ita na alheri, kuna iya jujjuya musu ita, ku yi tarbiyyarsu a ciki, ku biya kuɗin makarantansu a ciki. Sannan idan ku ba ku da wadata kuma dukiyarsu na da yawa, in an sa muku dan allowances akan kula da kuɗi da kuke, babu laifi a ce Malam Mahmud, an baka amanan nan, ka kiyaye yaran nan, ga kuɗin da aka bar musu ya kai miliyan 100. Sannan kuma kai baka da wani abin da zaka iya riƙe kanka, so juya ta da kake yi, an amince an sa maka allowance, duk wata za a baka naira 50,000 a ciki abin da aka samu na riba, a'a, za a baka 100,000, to a nan ya halatta. Shine qul islahul lahum khair. Amma ba za ku ba su dukiyar ba har sai sun yi me? Sai sun yi hankali, an jarraba su, an san za su riƙe tukunna sai a ba su. Kana da aya?
وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا.
Wannan cikin Nisa'i aya ta 6, Allah ta'ala ya ce wa butalul yatama, in an baka dukiyar marayu ku kula da shi, ku riƙa jarraba su hatta idza balagun nikah, har sai sun kai gaban aure, shine balaga. Fa in anastum minhum rushdan, in kun ga shirya tare da su, fadfa'u ilaihim amwalahum, sai ku ba su dukiyoyinsu. Wala ta'kuluha israfan wa bidaran ay yakbaru, kar ku ci dukiyarsu wajen almubozaranci ko kuma ku yi ta gaggawan yin wasu abubuwa dan kada su kai gabar ƙarfi su karɓe ta, wato dan ku more ta. Faman kana ganiyan falyasta'fif, Allah ya ce wanda yake da wadata zai iya riƙe dukiyar marayu ba tare da an biya shi ba, ya riƙe fi sabilillahi. Wanda yake talaka, wa man kana faqira, wanda kuma yake talaka, dukiyar tana buƙatar lokacinsa kuma shi bai da riƙe kansa, falya akul bil ma'ruf, za a riƙa bashi yana cin abinci amma da kyautatawa, babu almubozaranci, sannan babu kuma rowa. Sai a duba dan abin da zai riƙe shi da iyalai, sai a riƙa bashi, shi kuma sai ya kula musu da dukiya din. Fa idza dafa'tum ilaihim amwalahum ko fa ashhidu alaihim, in lokaci ya kai sun kai a ba su dukiyar, to ku nemi shaidu. An bani amanar dukiyar waɗannan marayu, abin da aka bani shine miliyan 7, yanzu na juya lokaci kaza, shekara kaza, Allah ya sa an sayi gidaje guda biyu, kuma yanzu akwai naira miliyan 17. Sai ka tara shaidu, sai a rubuta, sai ka ce zan miƙa musu, amma da sharadi wa butalul yatama, sai kun jarabe su kun ga hankalinsu ya kai. Idan yaro ya balaga ya kai 16 years, sai ka ga hankalinsa ya kai, za ka bashi, ba za ka bashi rana ɗaya ba, sai ka ce bari mu dan bashi wani abu, sai ka kira shi, dukiyar ku gashi nan, taka ɓangaren ta aure na miliyan 20 ne, sai ka bashi 500,000 haka, sai ka ce to ka je ka ɗan yi wani abu mu ga yadda Allah zai albarka. Da ya tashi da ya je kasuwa, sai ka ga ya shiga kasuwanci, ya je fara saya yana sayarwa, ka ga ya fara zuwa kasuwar ƙauye. Bayan wata 3 ka kira shi, ina kuɗin? Baba, ai kuɗin yanzu ya ƙaru, kasuwa nake an samu ƙarin 200,000 a 700. Eh, to Allah ya maka albarka. Sai ka ɗan ƙara mar wani kuɗi kamar 500, sai ka ce gashi a ƙara jari. Bayan shekara sai ga ai kuɗi ya kai miliyan 3. Kana gwada shi kaɗan kaɗan yana yi har aka yi matakin da za ka bashi duka. Amma ka da ka bashi 500,000, to sai akwai dolanci, sai ɗebi yara aka je aka sha ice cream, aka sayi shawarma, aka ci pizza, aka more. Daga ka ce ai sha ice cream muka ɗiba baba, ai mun sha ice cream, ƙara mini. Sai ka ce a'a, ai ba ka yi hankali ba, to ba za a bashi ba. Shine sai ka yi ta jarraba shi step by step, kuma ba rana ɗaya ba, sai an tabbatar da hankalin ya kai. To yanzu a bashi, sai a kira shaidu da suka dace. Ok, akwai baban sa ya rasu, akwai wan mahaifiya, da Allah ya kira shi. Sannan akwai wani, ai Kaza ɗinsa ne, akwai wane kaza, sannan ɓangare na kira wani, sai a ce ga kuɗin za mu bayar, sai a rubuta, sai a sa hannu, sai a ba su kwafi ɗaya, sai ka rage kwafi ɗaya, shikenan an rabu lafiya. Ka duba tsarin addini. To shi sa Allah ta'ala ya ce kul islahun lahum khair. Wannan shine islahun nan. Duk abu na alheri da zai taimake ku, ci gaba da musu a cikin kuɗin makaranta, kuɗin magani. Wa in tukhalituhum, idan kun yi mu'amalance su a wajen cin abinci, kun yi ciyayya, fa ikhwanukum, yan uwanku ne, ba matsala. Wallahu, Allah ya alamu, ya san al-mufsida, mai barna, min al-muslih, da mai gyara. Duk wanda aka ba shi dukiyar maraya, in barna yi Allah ya sani, in gyara ne Allah ya sani. Walau sha Allahu la'anatakum, da Allah ya so da ya takura muku, sai ce kar ku yadda ku yi ciyayya da marayu, sai ce dan abin da ake baku ma kuna kula da dukiyar, ko ba ku da hali ba za a bayar ba, kuma dole ku riƙe ta. Inna Allah, lalle Allah, azizun, mabuwayi ne, hakimun, mai hikima ne. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.